An haife shi a Maka ina? Waje takwas aka kawo gidan ma da aka haifi annabi da unguwar, amma dai a Maka ne. To duk ya kawo ga baki ɗaya har izuwa wafatin manzon Allah. Kuma ya kawo magana wa'annan sabon guda huɗu, ya ce me yasa an ambace shi Nurul Absar fi manaqibu alil baitul muqtar, an ambace shi darajojin jikokin annabi, ya aka sa Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu a ciki? Sai ce a tabarrukan lahum, dan neman albarkar su aka sa su. Shi sai ya ɗauki magana Abubakar ikai ƙarshe, shekarunsa, yadda ya karɓi addini, taimakon da yawa addini har zuwa hijirarsa, matansa, 'ya'yansa, wafatinsa ya yi a ɗaki ko su ne suka zuba ma guba ici da suwa da suwaye, ina aka yi masalla, waye masalla, ina aka binne shi, akwai a ciki. Haka Umar, Usman, Ali, an gane. To duk ya kawo yan nan gaba ɗaya. Kawai inda yake da rikici ne, in mutum bako bako ne na karatu, in ya ji abun sai kansa ya rinka yawo. Shi sa wajen kamar sai na Husaini akan ɗan cire shi, in kuma an game nutsuwa ne sai a ce ja mu je, ana yi ana yi bayani dan kai i fusge yi wani gun, an gane. Eh to an ka ji gun zaka iya fusgewa, gaskiya ne wannan. Ka san an karanta abu to sai ka mutum bayani dan ya samu nutsuwa. To akwai wannan littafin a cikin wa'annan, in mun zauna sai mu ga wanne kamata a yi ƙwaya ɗaya, kowa sai i mallake shi, sai a zo sai a rinka yin san Allah ya taimaka, sai ga aka sa ƙwazo sai a yi shi, da an cire shi ga ashifa'i, ashafa kenan ta ƙali iyal, ita ma kaga ya kawo abubuwa babi babi, ya ɗauka, ya ɗau idon annabi na dama, ya ɗau na hagu, ya ɗau gira annabi ta dama, ya ɗau ta hagu, wai ya bambanta ka da annabi, duk ayyukansu daban ne. Hatta danshin bakin annabi in ya fita meye matsayinsa, shi baya zubewa a ƙasa. To kai kuma naka ya yake? Ya ɗauki baulin annabi, yaya baulinsa ike? Idan ya bauli zubarwa ake, ko wanne ike sha, ko ƙasa ce take haɗewa, ko ya ake yi, don ku samu bambanci da kai. To duk wannan ya kawo abubuwa iri-iri a jiki. To kaga sai mu ga nuna absar ɗin ne, Anwar Muhammadiyya ne, Muhammadu Riga ne, nur wannan ne da na faɗa yanzu a shifa, sai a ga wanne kamata a sa a farko. To wannan sai mu ware wata rana sai a rinka ja ana fassarawa, in an zo inda za a kwana a kwana a kuma maimaitawa don mu riƙe a tare da mu. Saboda haka Allah ka sa mu dace, dukkan abin ki Allah ka tsare mana, yanda kowa ya zo lafiya wannan wuri Allah mai da shi gida lafiya. Allah ya sada ku da alhairi, Allah ya sada ku da albarka, dukkan abin ki kuma Allah ka tsare, Allah ka sa mun dace, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To ina ganin mun zo ƙarshe, za a yi addu'a salati 10 ga annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma salli. Iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka bata Allah kai musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya, mu da su Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshenmu, Allah ka sa ƙarshenmu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirinmu duniya da lahira. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sada ku da farin ciki, dukkan abinki Allah ya raba ku da shi, Allah ya sada mu da manzan Allah. Malam Hafiz ya tafi, Allah ya kai shi gida lafiya. Sheikh Dr. Ahmad Allah ya saka masa da alheri, yanda ya zumunci ya baro waje daban-daban ya zo nan zai tafiya ma ya datse saboda wannan abu, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya riko da hannunsa, dukkan abinki Allah ya tsare masa, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Makaranta Fatiha da alam na shara. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'anda suka taya mu hidima da ɗaure-ɗauren nan su kawo abubuwa kala-kala, an kawo da hadiya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ninka musu. Wani ya ba da gudunmawa da zuwa, Allah ya saka masa da alheri, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Makaranta qul huwallahu kafa uku. Allahumma aj'al sabahana sabaha salihina wa masa'ana masa'a salihina Allahumma arzuquna khairis sabahi wa khairul masa'i wa khairul qada'i wa khairul qadari. Asbahana fi amanillahi wa amsayna fi jiwarillahi. Subhanal abadiyil abadi, subhanal wahidul ahad, subhanal fardis samadi, subhanallazi lam yattakhidh sahibatan wala waladin, subhanallazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A ƙarshe dai ina jan hankalin yan uwa, Allah subhanahu wata'ala shi ba mutum ba ne, kuma dama ya siffata mana kansa da kansa a cikin littafi, siffa Allah a sama da ƙasa da siffarsa a gun halitta. Ya gaya mana cewa ya ƙage annabi Adam da taɓo. Taɓo ne, ƙasa ne, kala 11 Allah ya haɗa, fara da baƙa da ja, da mai ƙarni da mai ɗoyi da mai bashi da mai ɗaci, kamar siffarka dai duk wannan akwai a jikinka. Haka Allah ya cakuɗa kala 11 ya halicci Adam, ya suranta shi kamar mu, sai da fi mu kyau da sura. Allah ya ce wannan taɓo i canja kala, ya ɗau ruhi i jefa masa aro. Taɓan nan daskararre sai i juye ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, fata, fatin gashi sun kuf. Allah ya ce inna mathal Isa inda Allah ka masal Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fakana. Kawai mala'iku suka ga ya miƙe, suka yi sujada gare shi, suka gaida shi. Yace sai na ƙago Hawa a jikin Adam da haƙarƙari guda ɗaya, ƙashinsa nan Allah bacci ijefar da shi, yana haka sai ɗalla haƙarƙarin na hagu sai fita haka, sai ce zama Hawa. Adam kawai sai ga mutum irinsa. Allah i nuna mana ba sai ma da taɓan zai halitta ba, ƙashi ne ƙwaya ɗaya aka halicci Hawa, har ma ta fi annabi Adam girma da ƙashi guda ɗaya. Ƙashin mace nan na hagu 12 ne, nan 12, na namiji kuma nan dama 12, hagu 11, dan an zari na babanka Adam ɗaya an yi Hawa. Sai Allah da hikimarsa sai ya ɗauko ruhi ya ce da Jibril, wannan kun san ko me? Suka ce tsarki ya tabbata ga, ya ce Isa ne. Ce ya Ubangiji, ruhi ne. Ya ce shi na ga damar yi da shi, wancan ba wani, wannan da kashi, wannan kuma da ruhi zan yi, ba uba ma, kuma ya fi mai uba asali. Aje a jefa Maryam. Maryam shekararta tana yan shekara, tana kwana 40 a duniya. Mahaifiyarta Hannatu ta rasu. Tana yan shekara 2 mahaifinta Imran ya rasu. Ruqayya mata Annabi Zakariya ta zo ta ɗauke ta, ta kai ta ina? Ta kai ta izuwa gidanta. Annabi Zakariya ya ga Ruqayya da yarinya, ke wannan ba? Ta ce ƴaƴan uwa ta ce, ba uwa ba uba, Maryam ce na ɗauko rene ta. Sai ce tsaya, ci da ita, sha da ita, renanta ni zan yi. Shi yasa Allah munasaba sha da ita me ya ce? Wa kafalaha Zakariya. Wannan ire ni Maryam waye? Annabi Zakariya ne. Ta shekara 7 a duniya sai ta daina cin abincin duniya. A duniya dai ta daina ci. In kaga ta ci abinci, daga Allahu abinci yake zo mata, Maryam alaihi salam. To kaga idan mun duba za mu ga cewa Allah ya tsaro wasu irin abubuwa. Annabi Zakariya idan ya zo shigewa ta bakin masallaci sai ga abincin lokacin zafi an ka lokacin sanyi, na lokacin sanyi lokacin zafi. Sai ya ce da su, kai yarinyar nan wa ake ka mata wannan abincin? Kaya ne na fawakiha, abubuwan marmari iri-iri. Sai ka ce wallahi ya Zakariya, yanda ka gani haka muka gani. Sai ce kai da kai da kai, na sa ku bala'i'a CID, ku kiyaye mai zuwa. Jibrilu ne da ya ɗebo sai dai him ya ajiye kawai, ba sa ganin sa. Ya ga sabuwar kawowa ya ce kai wannan, suka ce wallahi ba mu gane ba. Ya zo zai gibta sai tsaya, ya Maryamu anne laki haza? Sai Allah yake ba mu labarin Alqur'ani, ke Maryam, wai wannan daga ina? Qalat huwa min indillah. Tace wannan ai daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da an bincike shi ba. Ta shekara 9 a datse dai al'ada ta zo mata haka, ta lakato ta ga jini. Sai ta ji hatifi Jibril ya ce ya Maryamu, ɗebi ruwa ki je ki wanka. Ta ɗebi ruwa ta gabas da Baitul Maqdis, ta je ta yi rumfa ta ajiye masakin, hankalinta a tashe. Ta ɗauko wani tsumma ta lakato jini ta yi sai zama farar kumfa. Ta ce ya mamakin jini ya koma kumfa. Za ta sunkuya ta ɗiba, aka ce ya Maryamu, kakki sa hannu, ɗauko ƙoƙo ki wankan. Da ta dawo masallaci ta ɗauki ƙoƙo ta to haka tana tafiya, sai ta ji takas takas tana haka. Allah ce fata masalala basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici. A bani Isra'ila ana ce mata ƙiya, ƙa'idarsa in ya ga ya mace sai ya aure da ita tilas. Ita idan ta taƙiya ne, a ranta taƙiya ne. Ta ja da baya Sai zarya ibiyo ta, bata san Jibrilu bane, sai rinka zarya ikai ya kawo a kwarin Baitul Maqdis, tana kallon sa, shi kuma ga ruhun ya riƙe, ga mala'iku su ruko shi, zai je i jefa mata ƙarƙashin ta ya zama Annabi Isa. Ta kai ta kawo, sai ta haka: qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kai, ina neman tsari daga sharrinka a gun sarki na Arhaman, in ka zama kai ne taqiya ɗin nan mai tsara mata. Qala, sai ce ba shi bane, inna ma ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Haka Qur'ani ya gaya mana. Ice a ni ma'aike daga ubangijinki, ya aiko ni in baki da tsarkakakke. Qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Kai, ya dali ramo a gare ni, wani mutum fa bai taɓa min haka ba. Walam aku bagiya, ban zamo karuwa ba. Sai ce shi wannan sarkin saboda gwanintarsa, idan ya ga dama halitta abu, abun da zai ce sai wuf ya kama jelar rigarta, ta ja ija sa zai ce kun, sai ya busa ruwan idda kinan din, sai Allah ya ce zama Isa. A awa ɗaya aka yi, ta yi jinin ya ɗauke a awas, aka sa cikin faja a halmakadu take anan. Allah ya ce mana sai naƙuda ta kama ta, sai ta yi daji, ta ɗaga hannu tana dafa kai, ya laita ne mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tana Ubangiji, ina ma in mutu in zama mantacce, abu a manta da ni, da a ce na zo da ɗaga shi ba uba, wannan abin kunya ya yawa. Jibril alaihi salatu wasalam in datse dai har ta je gun wannan kuturan dabino, har ice ta ci ta ci, bayan ta gama ci ta yi gaba kaɗan, Allah ce fanadaha min tahtiha. Waye kiran? Annabi Isa ne, amma Allah ce muka yi kiranta ta ƙarƙashi. Kawai sai ta ji an kiranta ƙarƙashin rigarta, tana haka ta ga me yake kiran, sai ta ga fuska fau, ta ga yaro kyakkyawa, idansa gaɗar gaɗar, ga kwalli, gashinsa tun daga nan hakan dunduniyarsa. Sai faɗo sululuf kawai sai miƙe tsaye, ta ga yaro jinjiri, ya kai ya kawo, ta ja da bace, ya ummi hammalani ana waladaki, baba ɗauke ni man, ni fa ɗanki ne. Za ta gudu, Jibril ce kakki gudu, ɗanki ne, daga jikin ki fito, ɗauke shi. Ta ɗauka ta shafa kansa, i shafa kanta, ta yi dariya, ya dariya, ta ce a'a. Ka san da mamaki fa, shi yasa ahli kitabu suka rikice ai, suke ganin to wannan ya za a yi ga wannan karatun. To wanda tsaye ta ɗauko ɗan, Jibril ce ta to cikin gari, ta to cikin gari, ga nasaraniyatun ga kuma Yahuda. Da yake manzo Allah gida uku ya raba mana duniya, ice duk inda ka ga Balarabe a duniya mutumin Yamani ne, duk inda ka zo ga baki dan Sudan ne, an gane ai, duk inda ka ga Bayahude dan Rum ne, dan Italiya ne. Gida uku nan. Sannan daga baya aka rinka samun kabilu kabilu da yare yare. Wani ya ce ya Rasulullahi, ake fara da yare? Ice ah, ai ko yanzu za a iya yi dan haifi yara kamar guda 10 a killace su a gida, kar kaza ta cera, kada akuya ta kuka, kada raƙumi, jaki su kan mutane su taɓa su, a rufe su a ƙyale su. In suka tasa da kansu za su ƙago yare, duk duniya ba mai ji sai su, sai dai in sun sanar da kai. Ko yanzu in kai haka ne, kaji yadda ake ƙago yare. To iyaye ne ba shi sa Yahuda su sai su, saboda suna buƙatar ilimi. Yara 10 in ka sa su a gida ɗaya, wallahi yanzu ana haifar su ba ruwan kowa da gun, suna rarrafe, ka ƙyale su su tawuri a gu ɗaya, su kashi, su fitsari, sai dai ka gyara su, ka fito ka rufe, ba magana. Da kansu in suka fara tashi, wani zai ce da wani kaza, wannan ya ce da wannan kaza, sai su kago yaren da duk duniya ba mai ji sai su. In kaga kaji ko ya kai kaji tsarin da manzo Allah ya faɗa. To har yanzu kuma haka yake. To a ƙarshe wannan ta sa Allah ya kago Annabi Isa ɗan Maryam da me? Da ruhi. Shi sa da ta tunkaro wa'annan nasaraniyatun, ai da dutse ne ba nasara bane, Yahudawa ne. To dutsen da suke sai ake musu munasaba da nasara. Kawai ta gangaro suka to a'a, ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra asau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya uwa Haruna gun ibada, wallahi babanki Imrana mutumin kirki ne, da shi muke share Baitul Maqdisi. Wa ma kanat ummuki bagiya, babanki bata zama karuwa ba. Ya kika zo da da dama an ce katte magana da kowa. Fa asharat ilayhi, haka Qur'ani yace, sai ta haka. Qalu kaifa nukallimu biman kana fil mahdi sabiya. Suka ce ah, haba Maryam, ya za mu zance da yaro akan zanin goyensa?
Sai rinka haka shi Annabi Isa kenan, wai ta sake shi. A ta saki yaro, ikewaya a cikin Yahudawa da Nasara, gashin kansa warwar, izo tsakiya idoka, sanda ta leko izaro. Me ya fara faɗa a Qur'ani? Allah ya ce qala inni Abdullahi atani likitaba waje alani nabiyan. Sai kama wa'azi. Maganarsa ta farko a cikin Yahudawa, Qur'ani ya gama abin da ya fara cewa inni Abdullah, ni bawan Allah ne, ya bani littafi, ya sanya ni annabi. Suka ce to Maryam tsaya, kin ga dai wannan yaushe kika bai? Ta ce yau. Kin ga ga haƙoransa daidai da na kowa, sannan zancensa ya fi na kowa daɗi, sannan ga gashin kansa gashi kyakkyawa, gashi yana tafiya baya tangal-tangal. To a ina kika samo shi? Haka na gan shi. Waye babansa? Bai da uba. Suka ce baki gane ba, ai Allah ne mijinki. Shikenan suka karya abu, suka ce dan Allah ne. To kaga Allah ya sifata mana kansa da ya tashi sai ya ce shi fa ba mace ba ne, yayi Hawwa, ba namiji ba ne, yayi Adam, yayi hunsa mushkilin. Sai kore siffa, ice shi ba hunsa mushkilin ba ne, shi ba mace ba namiji ba, ice shi bai riki wata uwa ba ko uba ba shi ko kaza. Ya gama siffata kansa gaba ɗaya. To shi sa ala ayi halin idan an tashi ba a ɗaukar siffar wani annabi abe Allah, ba a yi yin wannan, kuskure ne, barna ce ta addani. Saboda haka Allah ka tsare mu, duk abin da ya sa mana kuskure Allah ka raba mu da wannan abu. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Salati 10 ga Annabi. Duk wanne ya zo Allah ya biya bukatunsa. Allah ya sada mu da manzon Allah. Allah ka sa mun dace. Masu bukatu na alheri duk wanda izo nan Allah ka biya masa. Mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Maras shi ma Allah ka ba su. Yan kasuwa Allah ka yi musu albarka. Mai jari Allah ka sa albarka cikin jarin. Wanda bai da jari Allah ka bashi. Wanda yake da shi ba zai isan ba Allah ka isan masa. Mai sana'a Allah ka sa mata albarka. Mara sana'a Allah ka bashi. In ka bashi Allah ka sa albarka. Yan mata da zawarori Allah ka haɗa su da mazaje nagari. Samari Allah ka ba su mataye nagari. Masu jarrabawa Allah ka ba da nasara. Abin da ya sa su kasa ce Allah ka janye shi. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Allah kuma ka sa mun dace. Salati 10 ga Annabi. اللهم يا دائم البقاء يا سميع الدعاء يا واسع العطاء يا رم الضعفاء يا رافع السماء يا سريع الجزاء يا عظيم الثناء يا قديم السماء يا كسر الفاء يا لطيف لما يشاء يا محمود يا معبود يا مشكور يا مذكور يا معروف يا ميسر يا عزيز يا رحيم. Zan ba da salatin tuna jina, a riƙe shi hannu biyu, a yi tawassuli da shi. Wallahi ba a taɓa karanta shi adadinsa ba Allah bai biya buƙata ba. Allah ba a sa shi ba a hana shi, shi Allah kangararre ne, dama shi ne siffarsa, kangararre ne. Kai na ce ma kangararre ne na cuce ka, amma shi Allah a kangare ike, ba a sa shi ba a hana shi, ike sawa shi ike hanawa. Amma siffa wannan a karatu take. Ka san akwai karatun da akan Allah yake, in ka fito da shi sai a ji sabo kake, in ba kai bayani ba sai a ce a Allah ne kangararre. To shi kangara ne, wandara ne, faskara ne, dama shi ne siffa Allah. Sai ka je yin karatu sai ka ga ana ta gaya masu kalmomi akan shi Allah. Allah ka samu dace. Salatin tuna jina salati ne na wannan malamin na mazhaba, ku bani sunansa, ba Imamu na Malik ba, Ahmad bin Hanbali ba, ɗayan ba Abu Hanifa ba, Imamu na Shafi'i. An gane ai, ya hau kwale-kwale da mutanensa, ruwan sai rinka tangal-tangal za a hallaka. Sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afati wa taqdi lana biha jami'il hajati wa tutahhirna biha min jami'i sayyiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati. To dai zo gun wa taqdi lana biha, sai tsaya ne karanta so tara. Sai ruwan da yake kau da kawo sai ya tsaya cak, ya nutsu ruwan. Suna tafiya ya ƙarasa ta, almajirai sun kewa ana zuwa aka sauka. Ka ce shayi muna tafiya kai wannan salata, ya ce wallahi malami na Imamu na Maliku ya ce ba a karanta wannan a je fadar Allah da shi, Allah ya dawo da buƙata, Allah zai yi ta. Ya ce haka ne shayi, kana da wani adadi? Ce ina da shi, ni ma shi na yi. Yanzu in kai adadinsa ka sa wata buƙata a gaba to Allah zai biya maka. Sai haɗa wannan buƙata, ya haɗa wannan salatin tuna jina da ayatul kursiyu. A riƙe wannan, duk matsala kowace iri ce wallahi Allah zai biya ma bukatarta.
Ayatul kursiyu adadin harafinta nawa? 170. Adadin harfan ayatul kursiyu kenan. To haka ake karanta, an karanta ta ɗaya sai a karanta salatun tuna jina guda ɗaya. A haka a haka za a kai 170. Ƙarƙari kai awa 2 ka bige. In ka gama sai ka faɗi kai sujada. Allah ne tawassali da wannan salati, ne tawassali da ayatul kursiyu, bukatuna kaza kaza ne sun gagare ni, sun gagari kowa, Allah kai kuma ka gagare su. Kai kekka da wannan biyan buƙata, Allah ka biya mun dan wannan salati na Annabi Muhammadu. Allah dan kursiyunka da na karanta, Allah ga bukatan nan tato. Wallahi ba abin da zai hana Allah ya biya ma wannan buƙata. Shi Imamu na Shafi ya ce wallahi bai taɓa yin sa ba, wallahi sai Allah ya biya bukatarsa. Saboda haka a riƙe shi. Adadin harfan ayatul kursi 170, shi ma 170. Kuma yanda ake an karanta ɗaya sai a karanta wannan ɗaya. In son samu ne ka taya cikin dare kai alwala, kai sallah raka abi sai ka dukufa, kana gamawa sai kai sujada. Yace kuma in ka zo sujadan nan kakka tsorata, kaga dai salatu tunan jina kowa ya san shi, ba kiran aljani a ciki ko wani abu na tsibbu. Ayatul kursi maganin aljani take ma, in ka karanta ta ita da Fatiha aljani baya shiga cikin gida, haka manzon Allah ya faɗa hadisin Buhari. An gane ai. To in kana in kai sujada kana Allah kaza, sai ka ji ana ta bayanka kuyas kuyas kuyas, ko ka ji wani motsi a cikin ajihunka ko a gabanka ko a kusa da kai, kakka tsorata. Ta ɗauro mala'iku ne Allah ya turo suke rubuta buƙata, sai ka ji kamar taɓa ka aiki kan ma kai kawo wani abu. To ai ka karanta kursiyu, ka karanta salatu tuna jina, amma ko yau kai sai ka ji wannan a ɗakin da kake ciki, ko ka ji iska tana kaɗa ma labule, in ka leko kuma sai ka ji a waje ba iska, amma inda kake iska fau fau fau, hankalin ka ya tashi. To amma kima ce ta Annabi Muhammadu, kar ka tsorata, kuma wallahi Allah zai biya buƙata. To Allah ka biya buƙata, Allah ka sa a dace. La farma Annabi alaihi salatu wassalam. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Bisiril Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة. الله يساك. Abaja kafiri ne, munafiki ne, shi kuma ya shiga can zulwaje haini ne, ma'ajobocin fuska biyu ne, ga kafirci ga munafunci. Kaga ya taro abu guda biyu, duk da duk wannan nau'in na kafirci ne. Yace abin da za mu, an ce annabi ne, kowane annabi ana tambayar sa amsa ya bayar, ku je ku kira mana shi izo nan mumi ma tambaya ba mu amsata. Wannan ta sa aka tura mai Shajjaru ya zo isa manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya annabin Allah, sa ba jahal sun ce ka je, suna kiran ka sun taru, kuma alamar su wa'azi suke so kai musu dan su karɓi la ilaha illallah. To shi kuma annabi duk abin da yake in dai kai magana la ilaha illallah to zai katse bi ka akan wannan abu. Ka je ka ce ina zuwa. Manzo Allah ya haɗa yan bai haka lokacin ba su da yawa, ya tunkari gidan Aba Jahal. Yana zuwa Aba Jahal ce to ka ce Allah ina da iko, inna Allah ala kulli shay'in qadir, ka ce Allah yana da iko kowane abu. Yace gaskiya ne, ai komai na Allah ne, ba abin da yake gagara Allah, shi yasa komai Allah ina iko da shi. Sai Aba Jahal ce haka ne, har sama. Haji mahaukaci. To sama ita ba ta Allah ba ce? Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, haka Allah ya ce, abin da yake sama da ƙasa Allah ya ce nawa ne. Sai ce ya sama, sai ce to kalli sama, annabi kalla, sai ce ka ce a ikon nan nasa imana ruwa ba haddari kawai muke buƙata, ruwa izo amma ba haddari, ba walƙiya, ba iska. Tunda ya ce yana da iko akan haka, annabi ce gaskiya ne. Ice ai dama haddari da ku gani girgije, Allah ine muku ishara da shi ne ya haɗo mai kaya a waje i gyara, dan kada kawai ruwan ya zo. Allah baya zalunci, da kawai sai izugo ruwan duk ya ɓata kayanku.
Sai ce a ba mi muku alama, in kun gani ku janye kayanku, in ruwan ya sauka ba ku janye kayanku ba, to kar ku zalunci kanku, kar ku zalunci Allah, kanku za ku zalunta. Ma'ana kar ku zargi Allah ku ci a ya saukar da ruwa duk ya jika mana waje, a'a, saboda hikima ta Allah. Yace to idan kuka ga an yi ruwa ba hadarin, za ku yi imani da Allah? Sa ba za ka ce zami. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka gaya musu za a yi ruwan ba iska, ba tsawa, ba walƙiya, ba girgije, amma in ruwan ya sauka ba wanda zai tsira sai ya zo ƙofar gidanka, nan ne matsira kawai. Manzo Allah ya fito ce to Aba Jahal, Jibril ya zo, Allah ce za a yi ruwan, amma fa aka fara ruwa sai an zo ƙofar gidana. Aba Jahal ce in ba haka ba fa ce za a daku. To shi kuma Aba Jahal sai ya kudirce ba ruwan da za a yi a duniya itaka a je ƙofar gidan manzon Allah dan neman tsira. Sai ce to shikenan, mu ga ruwan da zai kai mu ƙofar gidanka, muna gidanmu kawai mu tafi gidanka, ga duwatsu ga bishiyoyi, mu hau kan wani mana. Sai ce a'a, ai tunda Allah na ya faɗa na san haka ce za ta faru, to tunda haka ne ni zan tafi gida, za ku ga ruwan, in matsala ta zo a saman a gida. Abazar ce ba inda za mu, muna nan. Kamar da wasa annabi yana zuwa gida sai ga Jibril ya zo. Allah ce fa yanzu za a saukar da ruwan. Ce ai dama mun yi ban kwana da su. Ruwa fa ya fara tas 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 tas, dandanan fa maka kankace mai ruwan sai ya zama wani iri, yadda ka san da bakin ƙwarya ɗin nan da ake cewa, tun yana ɗisa tas tas sai ya rinka zuwa curi curi, sai su ga ya murgino dutse ya to. Umar ya ci ɗan alfi ya ce ka ga maganar yaron nan fa, a je gidan nan nasa, wallahi nan ce matsira, a tashi a tafi, idan ba a je ba za a tsira ba. Sai Abazal ce ku ku gaba, ni in ka ga na zo, in dai ka ga na zo to kai ai ba zai yi ba. Sai ga kafiran nan gungu gungun su suna towa cikin ruwa yana kama musu iya wuya suna neman su hallaka. Da ƙyar da ƙyar duk wanda ya faɗo farfajiyar gidan annabi sai ruwa ya koma iya gwiwa. Ga annaba tsaye. Abajal iga wani dutse ya murgino ya murgino ya murgino, akwai Shajjaru akwai Asi dan Wa'iliya, waziransa ne. Suka ce to shugaba, ba dan shi ba mu za ka duba, mu je kawai mu ƙyale shi. Kaga dai sai ya je kenan. To ni fa zani ne ba dan tsoro ba, aka ce eh an yadda. Ba sai ga Abajal facal facal Umar dan harfi kama mayafinsa i haka, wai dariya yake masa. Sai ga Abajal dandana ruwa ina jansa suna ruko shi, ina hawa dandamalin, sai ga ruwa koma iya gwiwa. Sai ce kai me kake wa mutane ne haka? Sai ce wallahi Allah na ne, na san sai ka zo nan wallahi, kuma gashi ka zo, da ba ka zo nan ba za ka ce na zo ne dan wayannan fa kawai fa, dan wayannan na zo. Sai Umar ya ce kai shiru kawai, mu dai mu tsira, ka bari ruwan a ɗauke, duk abin da za mu ma sai a yi ta. Inda yanzu ana to an shiga kurkukun Allah ya. A nan inda ake ɗin aka wasa annabi sai ce to ba in fita in koma can ku biyo ni, kuma sai an bi shi. To ƴan uwa haka ce to ike na alƙiyama. Kisa in ka rasa ceton annabi kai asara. Ka ga yanzu gashi wannan a duniya ne fa ifaru a duniya. Aka ɗan jarrabe su, ruwan da aka yi musu ko na zamanin annabi Musa bai kai bare tufa na ta annabi Nuhu. Ɗan jarraba su aka yi ƙanƙanan abu, sai gashi ma ashe firgitattu ne ba za su iya aikin ba. Su mutanen annabi Nuhu ai hallaka suka yi, ba su hau jirgin ba. Shi ko da ya ga bala'i ya bal da kansa ita har izuwa ƙofar gidan manzo Allah din. To da wannan abu ya faru, Abu Talib baban sai dai Ali fito yace wa'annan kar ka daka ta tasu, in ka daka ta tasu sai ai ta cutuwa, kai kuma kana buƙatar rahama ga al'ummarka. Yace gaskiya ne baba. Sai ce to ruwan nan isassautu, yanzu kaga duk kayayyaki na amfanin nuka duk sun fara tafiya. Sai kaga dabino ya murgina cikin ruwa ya tafi, alkama da aka shuka duk ta zagonye ta zube gaba ɗaya, ruwa ya tafi da ita, gida ya rurrushe. Suwa suka janyo ga su, sauran mutane kuma su ba a san su ba. Sai annabi ce baba ya haƙuri, duk za a mai musu da kayan su gaba ɗayan Allah yadda, duk wanne asara zan mai masa da asararsa.
Haka manzo Allah ya faɗa. Ruwa aka zo, annabi ya ɗaga hannu ya ce to ya rabbi, ka cika ikonka kuma ka wanda kai mai iko ne akan komai. Ruwan suke so ya ɗaga. Jibril ya ce Allah ya ce ruwan Allah bai kaddara iya haka zai tsaya ba, amma tun da ka faɗa ka za a tura shi daji ya gangara ya tafi wata alƙaryas. Sannan fa Mika'ilu Allah ce kwaranye ruwan ya yamma. Sannan ruwa ya yamma, duk inda itar da ɗan gari ƙanƙane sai ne mai tafi da shi. Masu dabara in ya zo ya musu tsibiri a wannan wajen sai su samu ruwan da za su yi amfani da shi. To da aka gama komai sai manzo Allah ce baba, duk masu alkama wanda suka shuka ta zagonye ka ce musu gobe su fita za su girbe kayansu. Girbi za su yi ma gaba ɗaya, su yanko kayansu ta gama gaba ɗaya. Me kun tana ya tsibi tsibi haka. Ice a sanar, ice baba sanar. Ice wallahi tun kana ɗan shekara 8 na riƙe ka, har yau ban taɓa ji kai ƙarya ko ta wasa ba, kuma na san magana da ka faɗa gaskiya ne. Aba ɗalib cikin murna, ya ku mutanen Makka, gabar da yamma, kudu da arewa, wanda suka shuka dabino ko alkama, ruwa ita da ita gobe ai sammako a je a girbe. Sai Abaja da ce ka ji abin da ba zai yi ba, ka taɓa ganin an yi haka? Alkama ba ta gama ritsa girmanta ba, wai ma a je a yanke. Sai na kusa da yi suka ce to ai bari za mu goban ta yi aje a gani, kai ma ai da gonarka. Ya ce ai ni ba za ni ba, na san ma ba zai yi ba. Umar ya ce a'a, aje a gani. Asuba tana yi kan ta ƙarasa, Abajal sai sirare cikin dare dab da asuba sai ije ina zuwa sai tarar gonan nan sun kub ko ina wannan aba tasa ta kai. Sai je ana cewa ya Amr bin Hisham, shigo kai kallo mana. Sai ce wane ne? Sai aka ce shigo ka gani. Sai gida. Aga sai ya gudu. To manzan Allah kenan ya ba su ayoyi iri-iri, aka sakan mahatifi kuma ya kasa juriya. Manzan Allah ina gida sai ke cewa da sai dai Ali, yace Ali ce na'am, ai Jibril ya ka bushara kowace gona yanzu in an je, in dai a Maka take, in dai ruwan nan ya taba ta to an gama da ita. Dabinan duk da imurgi ne ya tafi, an dawo da shi an dasa shi ya kai kawai ɗiba za a yi. A wannan ruwa da manzan Allah ya roƙi Allah aka yi shi. Don Allah inda wa'yancan mutane suna da rabo ba za su karɓa addini ba? Ba su karɓa ba. To wannan ta sa sai suka kuma taro a gidan Abajal aka cika. Akwai wani yaro ana ce masa Mufulihu. Wannan yaro yaron Usman bin Affana. Akwai Malihu yaron Usman bin Affana, ya gangaro sai tara an yi taro a ƙofar gidan Abajal an cika, aƙalla mutum zai 3,000. Ya hau kan turmi, dogon turmi shi Abajal. Ha kawai yaro ƙarami izuwa har gitsa mu, ya ce Lata, ya ce Uzza, ya ce Hubal, ya ce Manata, ya ce Buwana, ya ce Ya'uka, ya ce Nasara, duk gumaka ne. Alhalin mun san alloli ne, shi kaɗai ya hargitsa mu, mun rasa inda za mu kama. Mun faɗi wannan ya yi gashi ya je ya goge wajen tsafi da sihiri da rufa ido, duk abin da ka zo gabansa sai ya maka. Ban taɓa ganin an yi zance da dabba ba, amma shi na ga yana kiran dabba su. Kai ka taɓa ganin haka? Duk masu tsafin nan sun kasa sai shi kaɗai. Malihu ce na mace yaka, ka je gidan Khadija ka ce da ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, na rantse da Lata da Uzza da Hubal, idan bai daina kira kan la ilaha illallah nan ba, sai na zama masha'umi a kansa da mutanensa. Kaga wannan taron kaɗan na yi a kansa zan yi shi. Gobe za a yi taron, wa'annan mutanen kagan sun kai 3,000, to zan baza masu ne ko ina a gayyato min jama'a in dandaɓe kalmar la ilaha illallah a doron ƙasa ta daina aiki. Wannan ta sa Malihu maimakon ya tafi gidan manzo Allah sai ya samu shugabansa Usman bin Affan, ya ce ya shugabana, Abu Jahal fa zai janyo fitina, Kaga taron da aka yi ce eh na ji ana yi kuwa. Ya ce to ai an yi taro, in kaga mutanen za ka yi mamaki. Ya ce kuma wa'annan mutanen ma ai ba mutane ba ne, su zai aika gabar da yamma, kudu da arewa a cika, zai dandaba la ilaha illallah ta daina tasiri. Usman ya ce ƙarya yake, ba zai iya ba. Me wannan sunan ya fi ƙarfinsa, annabin kuma ya fi ƙarfinsa, ya zai da annabi. Me ka ji na cewa ya ce in je in gaya masa in bai daina kira kan wannan kalma ba zai zama masha'umi a kansa da ku, ku ne mutanensa. Sai ce to ina zuwa, je ka gidan Khadija ka gano manzon Allah ina nan. Ije gidan Khadija ita ran annabi baya nan. Sai ya tafi gidan Abu Talib, shi Sayyidina Usman da aka gaya ma baya nan. Ina zuwa sai ga manzon Allah suna taro da su Abu Talib. Yana ganin sai ya ce Usman ya aka yi? Sai ya ce annabin Allah labari ne izo, Malihu ya gaya mun, Amr bin Hisham Abajal ya kiransa, kaji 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 kaji. Sai ce Usman ku ƙyale shi, ba za a hana shi wannan ba. Annabawan baya an dake su, an zage su, an kore su, an jefe su, sun yi hijira, wasu ma an kashe su. Allah ya gaya mana Alkur'ani ana kashe annaba ba tare da haƙƙi ba, duk Allah ya faɗa. Yanda wayancan annabawan aka yi musu, mu ma fa za a yi mana. Ku toshe kunnenku, ai addinin Allah ba zai kawo ba sai an fara dukanmu, ana zaginmu, ana kashe wasu, ana ruguza mana gida, sannan Allah zai dasa la ilaha illallahunsa. Muna zaune kawai? A ba zai yi ba. Kaga annabi dama ya faɗa, kuma duk wannan abin da manzon Allah ya sai da aka yi shi, da dukan da zagin da ɗaurin da korar da hijira duk an yi. Ƙarshen mu'amala manzon Allah ya taro, shi ma iya na sabbai, ice da su to duk abin da za su yi muku, in sun dake ku ka kurama, in sun yi zagi kas kurama, in sun rusa muku gida kar kurama, in kun ji sun magana ta ku toshe kunnen ku kar ku yi magana. Wannan abin za su yi shi. Annabi ya sa bai ya haƙurƙurtar da su. Sabi in girma ya tara ana yi da manzo Allah sai da ya fashe da kuka, ya rinka hawaye, yana kuka hankalinsa a tashe. In ka zo sai ce ka yi haƙuri, zagin annabi ko dukan annabi ba wulaƙanci ba ne. Ice kamar azurfa ce da dinariya, ba ya sa ɓad da su ba sai an ƙona su, an narka su, an sarrafa sun koma dukiya sannan ya aiki da su. Saboda haka ƙona dirhami, ƙona daham, ai ɗan kunna da shi ko sarƙa ba wulaƙanci ba ne, gyara ne. Dukan annaba da zagi gyara ne. Wannan abun shi zai sa Allah ya ce to a zo a buɗe kaza, a zo ai kaza, a zo ai kaza. Sai ya jarraba mu ya gani za mu ci jarraba ko ba za mu ci ba. Annabi ya haƙurƙurtar da su ana. Wayannan mutane suka yi taro, Aba Jahal ya ware mutum ɗai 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 mutum 20,000 iware. Ya ce ku bani shawara, ma haɗa gidan Hashim wuta gaba ɗaya ai abin da za a maka koya. Suka ce a'a, ya Amru bin Hisham ya zo ya ce shi annabin Allah ne, mun tambayoyi ya ba da amsa, mun tambaya ma mara tsari ya warware ta. Abin da za a yi, mu ba mu da ilimi, mu fita. Akwai wani malami ana ce ma Habibi ibn Malik ibn Mazini, mutumin can Yamani, duk duniya yanzu ba malamin ahlul kitabi wannan ilimi kamar ya fasa makai kamar sa. Ya san Attaura, ya san Injila, ya san Zabura. Kai ba mu gaya ma ƙarshen magana ba ajiye littafi a doron ƙasa ba yanzu. Wannan malamin sai ya karance shi, littafin da babu shi a duniya ina gidansa. Zai kai shekara 140 ko 135. Shi ya kamata mu je mu ɗauko shi. Mun san yana da ilimin da aka yi wa annaba manya-manyan tambayoyi, mu zo mu sa shi a gaba, iwa wannan ɗan wajen Abdullahi tambaya, in bai amsa mun samu dama, in ƙona gidan za mu ƙona, in dukansu za mu dake su. Saboda mai ga hujja, sun ce addinin mu ƙarya ne, shi ko mun tambayi ya kasa ba da amsa. Sai a ba ce to ka zo da hikima. Wayannan mutane da sarakuna na birni da na ƙauye suka ɗau dawakai, ba inda aka tsaya sai Yamani. Tun daga nan tafiya ake, tafiya kwana 7 sai da aka zuƙe ta. Dabu da za su haura gano garin sai aka ga ƙura, aka je aka samu sarki Habibin Malik.
Aka ce matafiya za su shigo garin nan za su yaƙe ka. Sai ce a ɗauki makamai a je a tare ganuwa, duk wannan izo da niyyar yaƙi kar a saurara mas. Ba sai na ba da umarni ba, yanzu na ba ku umarni a je. Aka tafi aka je aka tare kowace hanya. Jim kaɗan sai ga Larabawa sun hudo, a tare da su babu sanda sai wuƙa ta yanka naman daji in an samu a hanya. Suna zuwa suka dudduro suka tsara hanyar da makamansu suka kewaye su. Daga ina kuke? Suka ce mutanen Makka ne. To me ya kaku nan garin? Suka ce mun zo gun Habibi ibn Malik. Wace fatawa ce take tafa da ku? Fatawa ce ta ilimi muka zo gabansa. To ku tsaya a nan. Aka tsaye da su a nan, aka je a gaya ma ice a kai su gidan saukar baki. Aka je a kai su gidan saukar baki, aka ɗauki raƙumai da shanu aka yanka musu, aka kawo alkama, aka yi gurasa, aka yi waina iri-iri aka kawo musu, aka kawo cikui da nono aka ba su ka gama. Aka shirya fada Habib bin Malik, aka yi taro, yana kan kujera ta azurfa a zaune. Aka shigo da wa'annan baki na Makka, suka zo gaban suka faɗi, suka yi shiru. Ice daga ina kuke? Suka ce mu daga Makka muke mukarrama. Ice a'a, ku 'yan Makka ne? Eh, marhaban bikum, sannunku da zuwa, ku ne masu tsohon tarihi, lalle mun karanta kuna da Ka'aba ta ku ce, kuna da maƙama Ibrahim naku ne, kuna da Safa da Marwa naku ne, kuna da Zamzam naku ne, kuna da dutsen Udu naku ne, kuna da kaza naku ne, duk makanku ta mallaka, kuna da Abaka Baisin naku ne. Duk duniya ku kaɗai ne Allah ya ce a yi ta ziyara ƙasarku, ku kanku ba ƙasarku ba ce, ƙasar Allahu ce. Na ji daɗin zuwanku, me yake tafa da ku? Wa zai magana cikinku? Sai aka ce Aba Jahal yayi. Ya kai sarki mai mukami, mai ilimi, masanin ya kamata, wanda ka gagaru duniya, kai kaza ka duk ya gama ziga shi. A cikinmu ne aka haifi wani yaro, yaron nan da aka haife shi ni ɗin nan na ɗauke shi ya shugaba, a hannuna da riƙe yaron nan, amma yanzu fa ya hargitsa garin gaba ɗaya. Kuma ni ne mamaki ma da baka san yaron ba, rigimar bata zo maka nan ba. Sai ce kamar ya hargitsa duniya? Sai ce to ya fito a gidan Hashimawa, jikan Nizari ne, ya wuf ya ce shi annabin Allah ne, saboda irin ku suna ba da labari za a aiko annabi a wannan gari na Maka. Shi kuma da ya taya kawai sai ya fito da wuri kan mu mu fito, sai ya ce shi annabi ne. Wai ya riga su, ya kan su fito shi ya fito ya ce shi annabin Allah ne. Amin. Sai ce haka ne? Eh. Ya ce to shi wannan annabi da ya faɗa, mahaifiyarsa tana nan? Aka ce ta rasu. Mahaifinsa ba ya rasu. Yana dawa? Bai dawa. Ƙane fa? Bai da ƙane. Ina kakansa? Baya nan, ya rasu. Kakansa fa ta rasu. Ɗaya kakan fa ta rasu. Ɗaya kakan fa ya rasu. Sai ce gaskiya ne, na san shi, na san wannan yaron da kuke magana kansa, ai ba yaro ba ne, tsoho ne. Tsoho ne, ba yaro ba ne. Sai Abu Jahal ce ai mun girme shi. Ce a'a, na san shi ai, tun da ka ji na ce ma na san shi, na san shi. Ya ɗauko Attaura ya ce kun ga anan akwai shi, Injila ce anan akwai shi, Zabura ce anan akwai shi, kun san Suhufi Ibrahim? Suka ce kun gan shi, akwai shi a ciki. Wannan yankunan littattafan su Idris ne, su Adam, su waye, dama an ce mana komai kana da. Ce gaskiya ne, ni nake gidan tarihin littattafan annabawan Allah. Suka ce haka ne. To ai da ka ce mana ka san, ice na san shi sosai, sanin ma da neman da kun ji da kun yi mamaki. Ice to a nan akwai ɗan uwansa? Aka ce eh akwai. Ina Abu Lahabin? Ice gane. Aka ce zo, wannan wan mahaifinsa ne, wannan kuwa ko ni na girme shi. Aba Jahal abin da yake ta la'akari da shi, shi kawai ya ɗau annabi, saboda haka wannan wan babansa ne ma ya girmi wan baban bare baban, shi tunaninsa kenan. Sai ce to naji, me kuke bukata? To ya kai sarki, ya yi zance da bishiya a gabanmu, ya yi zance da dutse a gabanmu, ya yi zance da dabba a gabanmu, kai duk abin da aka gaya mata take a nan zai muku.
Zai ce Allah ya turo masa yana gaida shi, saboda haka shi fa Allah ne ma yake gaida shi. Sai ce haka ne. Sai ce to abin da za ku yi, shi ke ne kuke so in zo in tambaye shi wani abu da ba zai amsa? Suka ce yawwa, kai ma tambayar da za ta gagare shi amsa, mu ita kada muke so. Yace gaskiya ne, ne gogayya da annabawan baya a littafinsu, na ga tambayoyi iri-iri, zan zo in ma tambayar da in yi tsallake ta to ku sallama masa. Abajal ce to fa kai masa fa mai kwari, kai ya je mallaba laba ko. Eh, wannan ta sa suka yi ban kwana da mutanen Makka, suka zo suka yi taro a Makka, babban taro. Wallahi tun da Makka take ba taɓa tara ɗan adam irin wannan ba. Yahudawa an gayyato su, Nasara an gayyato su, Majusa marasa addini an gayyato su, Laraban birni da na ƙauye an gayyato su. Sarki ɗai-ɗai sarki 80 na iya halarci wannan taron na gari daban-daban. Ka san ko taro ya kai taro, duk inda ka duba ɗan adam ne, kowa ya baza. Inda yanzu a yi taro na musulunci a rinka sai da hotuna a can, kayan sawa, kayan abun, to su can gumaka suke siyarwa. Kowane taro ga ɗin gumaka na an karkasa su ana sai da su. Ka zo ka zaɓi wanda kake so ka siya, ka je gida ku yi ta rigima. To rigima za ku yi ta yi ma, ka je ka siyo abu ka ce Allah ne, ai ka ga rigima ce. To wannan ta sa taron nan da aka yi, Abu Ɗalib sai ikira Sayyidina Abbas, ikira Sayyidina Hamza, ya kira shi kansa Abu Lahabin, ikira Sayyidi Ali ɗansa, ikira Jafar, ya kira Aqilu. Suka shiga gida ka ce to kun ga taron nan maka mu ba mu taɓa ganin irin wannan taron ba, amma fa sun yi ne dan ɗanmu. Kun san ba za mu taɓa bin wani mutum a duniya mu ƙyale ɗanmu, ku san wannan, ba za a zo a ci ma fuska ba, muna nan. Abu Lahabin sai ce a yaya shi janyo fa, i janye mana. Sai Hamza ya ce malam fita fita na ce. Abu Ɗalib ce a'a, ice wallahi na rantse da wanne ya aiko shi da gaskiya sai ya fita. Sai faɗa ɗaki ce na fita na bar gidan ma, sai ya gudu. Hamza ne takobi zai ɗauko ya sassarrafa shi da shi, kuma gashi ɗan uwansa ne, babansu ɗaya, amma tun da ya zo da fitinar da zai hargitsa wannan taron nasu na cikin gida, ya fita ya ba su waje, saboda sun san dama ina tare da kafirai, amma dai uzuri ne ka bai mutum. Shi sa aka kira shi matsayinsa na shi ma ɗansa. Da ya shigo musu da wannan suka kore shi kuma ikoro. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka kira manzo Allah ka ce to ya kake gani? Ce ammi, in dai dan su tambaye ni ne, ko me za su tambaya na Allah ne, ni kuma daga Allah nake, annabin Allah ne ni, ba wani abu da zai gagara Allah, babu shi ya ammi. A ƙyale su zo ta ɗauro zuwan nasu ma ko ina suka je ta ɗauro, Allah zai koro wasu mutane su karɓi la ilaha illallah. Ammi ku tsaya za ku yi kallo, su zo da shi. Sai ga Abdurrahman bin Aufin da Abu Dalhatu da Habbabi ibn Arti suka shigo hankalinsu a firgice, suka ce mun zo da wani saƙo, mutanen nan sun tafi can Yamani sun gayyato Habib bin Malik, mun san labarinsa ya annabin Allah, muna ba da shawara mu bar garin nan, idan mutumin nan izo za a ji kunya. Sai annabi ce a Habbabu akan me ya zo, zai zo da ilimi iri-iri. Sai ce ba na hannunka, sai ya taɓa bayan hannun Habbabu bin Arti, ya ce wallahi na rantse da wannan ya tsaye da sama da ƙasa da suna ƙwaya ɗaya tak suka tsaya, Allah bai halicci wani a doron ƙasa ba alfahari ba, tun daga farkon Adam har ƙarshe ya ba shi ilimin da baya nan ɗina a nan ɗina nan da gani. Haka manzo Allah ya gaya musu. Ka koya an gama magana. Suka yi shiru ga ammomin nasa gaba ɗaya sai na suka yi shiru suna kallonsa, sun san shi ba bai taɓa zuwa gun wani malami a duniya ba, amma ya gaya tun daga Adam har ƙarshen duniya ba mai ilimin da yake nan ɗinsa nan, ya ce babu shi. Shi wannan yana takama da Attaura, Injila, Zabura, Suhuf Ibrahim. To shi kuma an ninka ma tun daga farko har ƙarshe an makarin abin da kai ko baka da shi. Tun da wancan ahli kitab bai da Qur'ani, manzo Allah yana da Qur'ani. Kaga yana da abin da ba su da shi, shi kuma ina da duk nasu gaba ɗaya. Ice ku ƙyale zo amina.
Suka yi shiru, sabon nan sai suka ji daɗi. Aka raka manzan Allah ya shiga gida. Khadija ta ce yanzu Juwairiya take gaya mun an yi wani taro, ta rasa ta inda za ta yi sai da ta shi a tale-tale ta unguwanni. Ce eh, sa Abu Jahal ne, wai wannan mutumin suka gayyato ahlul kitabi, mutumin Yamani Habib bin Malik. Ta ce to ya ka gani? Ce a ba komai. Yana cewa ba komai ya aka sai ji an ja rigar, sai ga Jibril ya zo alayhi salatu wassalam. Allah ya ce ya ji maganarka, abin da ka faɗa gaskiya ne, wannan mutum zai zo maka, lalle zai zo gunka, zai hawa zai to da mutum 20,000, za a sako shi a tsakiya, zai zo maka i zauna dan kai, kuma zai ma tambayoyi iri-iri, da shi da wasu daga cikin mutanensa za su karɓi la ilaha illallah a hannunka. Allah ce ai ma bishara, yana da ya ba ta ji ba ta gani, gurguwa ce. Allah ce a gaya maka sani, farkon tambayar da zai maka kullum yana cewa zai zo ya dawafi iroki ubangijin Annabi Ibrahim a ba ta ji da gani, saboda ɗan sarkin garin yana santa, ya yi abubuwa iri-iri, ‘ya'yansa ba sa fitowa sai ran da za a ɗaura musu aure. Sai kuma ta zama wani ƙasashiya ce, ga ta gurguwa, ga ta makauniya, ga ta ba ta ji. Wannan abun ya dame shi. Zai zo ma ya ce me ya damu zuciyarsa, ka gaya magashi. Idan ya ce ta ji ta gani ike so ka roƙi Allah, Allah ya ce ya baka dama, duk yanda ka sarrafa ta za ta sarrafu da izinin Allah. Shikenan ba daɗewa annabi yana gida da sabai, an yi jugun-jugun an taru. Can kuma ana ta kiɗa, masu garaya suna yi, masu molo suna yi, masu kalangu suna yi, masu rawar bori suna yi, ana tawar bori irin su na kada da ake cewa ko na kada take kome ana ta su ne ai mushrikan zamanin, su ne tatattun mushrikai na wannan zamanin, duk suna ta yi. Sai aka ji busa daga nesa, Habib bin Malik ya to. Aka zo dama an jera kujeru manya-manya ga sunan tafka-tafka, ga rumfa an sa. Aka sauke shi izauna, aka shirya walima aka yi. Annabi yana gida. Da aka gama walima sai ce to wannan annabi yana ina? Sai Abajar ce ba fa annabi ba ne, ikirari yake. To shi ya karance shi annabi ne, shi Habib bin Malik. Sai ce a ku tsaya, ba ya ce dai annabi ne, to ku ƙyale sha annabi ne, izo mana. To ai duk kaga kowa nan da ka gani na garuruwa daban-daban ne, amma gidan Hashima ba su ana, shi ma ba shi. Ce to kun gaya dan shi kuka yi taron, ya ji labari mun aika mas. Ce to ku je ku ce injiniya zo. Suka ce a'a, ka ware mutum bi mutanenka sai mu haɗa su da jakada guda ɗaya namu, a je gun ammunsa Abu Ɗalib, ba gunsa za a je ba, a ce ya zo da wannan ɗan nasa nan, za a yi masa tambaya, in kai mata tambaya in ya amsa mu musulunta, in bai amsa ba ka gaya mar da bakinka, kar ya ƙara ikirari da wannan kalmar ta la ilaha illallah. Aka tura jakadu guda uku suka je gidan Abu Ɗalib. Suna zuwa ya ce to waye izo? Aka ce Habib bin Malik na Yamani. E ya zo maka? E. Ce to ku zo. Ya tashi ito gidan Annabi Muhammadu alayhi salatu wasu. Annabi yana gida, yana zuwa ya sallama, sai da aka yi ta fito ta ce baba shigo, yana ciki. Annabi na ɗaki a zaune, sabai suna bakin ƙofa. Abu Ɗalib i shigo, yana shigowa izo ya sa manzo Allah zaune, ce to taron nan fa dan kai aka ice. Ammi na sani, Jibrilu ma ya kan bishara, kaji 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 ya amina. Ice haka ne, to yanzu za ka je ne sun turo ka je? Ce eh za ni, ai ni dama sauraren su nake in ga na san za su aiko in ji. A je a gaya musu ga nan zan fito. La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya wata shigar da bai taɓa yin irinta ba, i fitar da gwalagwalan wasu abubuwa a jikinsa. Wallahi mayafi isa mai tasarrufi, mayafi irin wanda za a yafa haka. Ya ɗau mayafin iyafa, ya ɗau rawani ya ɗaura, ya ɗau takalmi ya saka, ya fito. Khadija ta kalle ta ce wallahi kamar ba annabin da na sani ba. Yace kuma ni ne ba? Shi ne dai annabin da kika sani. Ta ce wallahi duk ka canja. Yace Khadija, ai dole in canja. Allah na yi mun bishara zan tafi da ƙarfi na. Shine zaka ji an ce laisun iza nazaltuhu, manzan Allah zaki ne in kun yi gaba da gaba da shi. Kana tafiya a daji zaki iduro ma haka, da Allah zaka ji kirjinka. To haka manzan Allah yake, in ya duro a gaban mikiya sai su ji kamar nan tsinsiya fashe, abun ma da aka zo yi duk ya wargaje gaba ɗaya. Shine wa manzan Allah ya fito, sabbai suka fito, ya shiga tsakiyar saka, suka disashe gaba ɗaya. Kaga kyau irin na sabbai, wallahi sai suka disashe. Shine kaji ake cewa ya fi rana bare wata, manzan Allah kenan. Kyansa da ƙyallinsa da sheƙi ya fito. Ka san Hassan wannan mawaƙin na annabi, ai da asali ɗaukarsa aka yi, sufurtarsa aka yi, aka ce abin da ake buƙata ka je kai wa annabi zambo, kana da baki, saboda waƙa a lokacin tana tashi. In ka zambace shi, ka zambace shi, mun gama da shi, sai waƙar ta yawo duk inda sai ji ana kaɗa ma zambo. Hassan itafi ije ya kalli annabi a zaune, ikallas ya ga sura miƙaƙƙiya, shi bai ga inda zai zambace jikin annabi ba. Sai ce da su, to wallahi ba zai zambatu ba a zaunan nan, sai dai ko in ya kashin gida. Annabi da ya kashin gida sai ga ma ya fi kyau a kashin gidan kuma, manzan Allah kenan. Sai ce da su, to ai ku wannan zamban da za a yi masa sai dai ya zama yabo, zamban yabo zai koma man an yi. Sai suka ce a ba ka da wani tsari. Ice to ai tsarin ku bari ya miƙe ya tafiya. Sai annabi ya miƙe aka ya tafiya. A ce a'a, kun san abin da ya sa? A'a, tun da nake ban taɓa ganin gaɓar da ta seta a jikin ɗan adam kamar jikin wannan ba. Ya miƙe samɓal ike, ba karkata jikinsa, komai nasa ya yi. Manzan Allah kenan. Ƙarshen magana kawai sai da ya rinka waƙe annabi gaba bayan gaba, jiki bayan jiki, ya waƙe, ya waƙe, ya waƙe. Izo gun su Abu Jahal, ice gashi dogo, gashi fari, gashi kyakkyawa mai sura, gabarsa ta setu ta daidaita, hancinsa zarka ɗaiɗe bai karkace ba, wuyansa ya miƙe ba gurbin makogaro. Suka ce tsaya, wannan ayyabansa kake mu. Su sun ɗauke shi akan ya zamba, shi kuma ina yabo. Mun ɗauke ka ka je kai man zamba kuma ice to ai dole sai dai a gaya ma haka, haka ya kamata a gaya masa. Sai suka ɓata da shi, sai koma mawaƙin Annabi Muhammadu. Ba ga shana faɗarsa ba, Hassan kowa ya san shi, ya taɓa zuwa masallaci ikalla annabi a zaune, i waƙe shi, ya waƙe shi, waƙe shi. Saboda jin daɗi annabi sai ya ɗau mayafinsa sai ya famas. Wani sahabi ma kuma ɗauka iya famas, wani ma isa ka yafa masa. Umar yana gu ɗaya a zaune. Ran nan ya zo ya leƙo masallaci inda annabi ike baya nan, sai i waƙe inda annabin yake zama. Sai Umar ya ma haka, idan kama ce kai Umar ya haƙuri, wannan ya fi ka ina zaune na yabe shi wallahi har mayafi iban ice ina nan ya baka nima to ga mayafi. Eh, ka san su ba sa kaucewa ga barin maganar manzon Allah. A su da sun ma da ka ce annabi kaza, sun san an yi abin sai su bi ka kawai shikenan. Ya ɗauka shi ma ya bashi. To wannan ta sa manzon Allah shiga tsakiyar wa'annan sahabbai, i zama kamar rana, kamar wata, fari tas kyakkyawa, jikinsa i fito akan kayan manzan Allah. Shi sa wato tsari irin na annabi sai Allah. Shi sa shi annabi baya sa kaya dan kayan su yi kyau, a'a, shi ike kayan kyau. Duk rashin kyan kayan annabi ya sa to kyau za su yi kuma a jikinsa. Ka ji tsarin manzan Allah, ka san ko shi daban ne. Kai ko da ka sa sai ka ce ya sun ɗanyi. Eh, to haka ne, to shi ba haka ba ne. Allah ba mu albarka annabi. To wannan ta sa annabi ya zo zai to, Banu Hashim suka fito, su Ubaidatu ibn Haris ibn Abdul Muttalib da su Jafar, su Aqilu, su Aliyu da sauran sahabbai, su Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamza, suka rako manzo Allah yana tsakiya. Suka zo akalla za su yi kamar su 50 suka taho. Sai Abu Jahl ce jama'a zai zo nan, ga kujera nan i zauna, kuma inda kowa ike a nan Habibin Malik ya zo, kowa ya miƙe kan wannan itashi.
Shi ma i nemi gu izo ya zauna. Duk wanda ya tashi kun ga an girmama shi ne, to kai i fahimci mun girmama shi, tunda kun ga ya kasa fa zami. Aka ce ai shi kenan, aka zazzauna. Sai ga manzon Allah ya fito tana. Sai aka ce ai gashi nan ya to. Abajal na imike ta ina yake? Aka ce ka ce baka a tashi. Sai gashi ya fara miƙe, wallahi duk wanda yake gun sai da ya miƙe tsaye, har kafiran gaba ɗayansu. Ka duba sarakuna su Abu Sufyan mimiƙewa suka yi, sai da suka tsaye tsaye haka. Annabi zo aka ce zauna, sai ce a ina Habibi Malik? Aka ce gashi. Ce to bismillah. Sai ce a ai nan duk tashin nan da aka yi dan kai aka yi. Sai Abu Jahal ce eh dan mu hango shi ba. Shi sa wato in mutum baya son ka baya son ka. A shi ya miƙe ne dan ya hango shi ba dan girmama shi ba, amma kuma ya ba da umarnin fa ka a tashi, sai gashi ya fara miƙewa. To manzon Allah kenan. Saboda haka dole ya fara zama, kowa ya zauna. Annabi iga yanayin taron da aka yi. Habibin Malik ita so ce to ya annabin Allah, mutanenka wa'annan sarakuna da attajirai sun zo sun same ni har gida. Abin da suka ce da ni, ka ce kai annabi ne kuma suna inkarinka, shi sa na zo zan ma tambaya, amma kan ma an tambaya kan tambaya ta ni da kai kowa ya ji, akwai wani abu shekara da shekaru ya tsaya min a nan, na rasa ko me yake min daɗi. Kullum ina alƙawarin zan zo in kewaye Ka'aba in roƙi Ubangijin Annabi Ibrahim ya yi min maganin wannan abu. To ga ka, ka roƙi Ubangiji ya gaya ma ko mai idama. Ya ce ai ya gaya min. Ya gaya ma? Eh. To me ya dame ni? A zuciyata bai ke ce ƙwarai da gaske. Ya ce da kai ba ta ji ba ta ganin gurguwa, ɗan sarkin garinku ya neme ta bai taɓa ganin ta ba, wannan abun ya taman. Ice gaskiya ne. Ya za a ice je ka gida, za ta tare ka akan dandalin hanya zuwa gidanka. Ice yattawa, ice yattaka. Sai ce jama'a ku ɗan saurare ni. Abajal ce ai mu ba mu gani ba, mu ba ruwanmu da can. Sai ce ai ni da ruwana da ku tsaya zan dawo. Ya hau doki baya gudu, amma aka ga ya balle a gudu, mutanensa suna bin suna dattijo ne to gudu yake. Yar tana zaune a tsakar gida, sai ta miƙe tsaye, ƙafar ta ba sirantar, idanta ya buɗe, kunnanta ya jikinta ya duburbur, sai ta fito a guje. Kawai tana fitowa sai ta rinka ya baba ina ya ta iska tana kai wannan, iska tana kai wannan. Yana zuwa dandalin sikka da annabi faɗa, kawai sai ga yarinya ta to. Ya faɗo daga kan doki irin gume ta garin yaya? Ta ce ina zaune sai ga wani mutum ana ce ma Annabi Muhammadu ya ce tashi ki je ki tari babanki akan hanya. Sai na miƙe, shi ya ce yanzu in tare ka. Yana gidan? Ta ce ina gidan, ɗaki na ga ya koma. Manzan Allah kenan. Ka ji ko? Ka ji yadda mu'ujizar manzan Allah take. Wannan ta sa Habibin Malik ice to duk yanda aka yi mu'ujiza ce ta ratsa ta. Ai shi na bar shi a Maka, ina can Maka gun mutane. Ida da ita gida da ya da ice da Allah ku saurare ni. Suka ce zo kai mana. Ice a'a ba zan bar wannan annabi, mutanensa za su yi mawauta, wannan duk bai bi wannan ba ya lalace. Na gan shi a littafi, na goge sunan, na ci gaba da karanta sunan ya tashi, na hanna gaji na ƙyale shi. Yau gashi zan gan shi kuma zan imani da shi, ba zan bar shi ba, ku bari sai na dawo. I ɗau doki da jama'arsa suka dawo. Ina zuwa ice to ya ku mutanen Maka, ku daina wannan hawan ƙawara, ku daina hawan ƙawara a kansa, wannan rabon ku ne, ni ahal kitabu ne, bai kamata in yarda da shi ba, amma ya nuna abun da yanzu nan ku tsaya ku gani. Sai ya riƙe hannun annabi yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. A duk mutanen da suke gun manya-manyan malaman ahli kitabu sai kansu ya kwanci. Ga dattijo tsoho masani yau ya ɗaga hannun manzan Allah ya koma ƙarƙashin inuwarsa, ya sallama duk wannan karatun nasa ya aje shi ga malam. To ai ga malam ko? A gani ai manzan Allah shine malam, in yana guba a malami ai. Kai a sabon annabi ka taɓa karanta wani littafi da gaza an ce Malam Abubakar ko Malam Umar ko Malam Usman ko Malam Aliyu, ko ka taɓa gani?
A sai da ce an Aliyu ibn Abi Talib, saboda me? Akwai malam agun, ba za a ce ma malam ba. Manzan Allah kenan. Shi sa wallahi a zamanin sa ba malam, kuma fa duk malamai ne, biloniyo ne akan malinta. Amma tun daga oga to maganar su ta kare, akwai professor a gun. Shi sa ba a maganar su. Haka manzan Allah yake alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Habibin Malik ce to ya annabin Allah, wa'annan mutane nasa mutane naka dan su gani. Na yi gogayya da littafan annabawa, na ga mu'ujizojinsu. Na ga annabi Dawuda ɗan Aisha, Allah ya hore masa duwatsu, ƙira ike yi, ƙirar da ike ba wuta. Yanda za ka yi wa auduga ko ka yi wa fura, haka ike wa dutse, haka ike wa ƙarfe. Ya ɗauki dutse ya fale-fale da shi, ya taɓa shi, ya kankare shi, ya yayyaga shi kamar auduga, haka ike wa dutse, haka Allah ya yarda masa. Idan ƙarfe ne haka zai riga ta ƙarfe, wandon ƙarfe, takalmin ƙarfe, komai da hannu zai yayyaga ya yi shi da ƙarfen, kuma ya ɗinka shi yadda yake buƙata. Annabi Dawuda kenan. Yace wannan ta zama mu'ujizarsa da mutanensa. Allah iya sare ma ɗairun tsuntsaye, zai tara su, ice ku zo tsuntsaye, su tari su ga gabansa, ya ɗauko zabura, yi wa'azi, ya wa'azi, ya wa'azi. Mutanen zai ce ya Dawuda, ya an aiko ka gun mutane kuma kake wa tsuntsu wa'azi? Ce to mutanen sun ki isa na ce su ma bayan Allah su zo in kai su gaban Allah, tunda kun ki aljanna na kai su aljanna su. Sannan su ce masa to tunda haka ne kori tsuntsayen mu mu zama mutane a gaban ka. Sai ce ku ku koma daga nan, sai tsuntsayen su koma daga nan. Sannan ya tara mutanen a gabansu. Dama in ya tara dan san annabi ne sai ya murgino dutse, duk girman dutse wallahi ko ya kai kamar dala, annabi dawo da an yi riko kunnensa kawai towa zai ba waigi, to biyo shi kawai zai ka san ko ka riko dala ka to da ita haka wai ya ka ƙarfi ya kai ƙarfi. To haka yake dutse duk girmansa. Kuma idan ya zo ba haka zai, a kawai dara shi zai da hannu, inda dai kana da auduga ka yaga ta, wallahi haka yake dutse, haka yake bishiya a gabansu. Duk komai da ka sani Allah ya hore masa, bishiya, dutse, ruwa kuwa idan ruwa i gangaro a gujen annabi dawo da ya zo ya tsaya haka, sai ruwan ya tsaya cak, bai sai gangara ba, ko koro shi zaka sai dai baya. Annabi Dawuda dan Aisha ice to ya annabin Allah, wannan annabi Dawuda kenan. Ice akwai annabi Salihu dan Kanuka, annabin Allah ne, mutanensa suka nemi ya musu mu'ujiza, mu'ujizan nan ya musu iri-iri. Ice amma musamman ta akwai naƙata Salihu, taguwa annabi Salihu, taguwa ce, taguwan nan ba a duniya aka haife ta ba, dutse ne ike wa'azi. Suka ce masa ya Salih, kana wa'azi kan me? Ice kan dutse. Suka ce to za mu yi mawa tambaya, dutsen nan da kake wa'azi a kansa muna buƙata ka ce tsakiyarsa ya zama tozon raƙumi, ƙarshensa ƙafafuwan dutsen su koma ƙafar raƙumi, tsakiya dutse can ƙasa ƙafar raƙumi, ƙirjin dutse wuyan raƙumi muke so ya koma wannan dutsen da kake kai. Muga kan raƙumi ya fito komai da komai, amma rabi dutse rabi raƙumi, rabi dutse, haka muke son sa. Ya shiru, Jibril izo masa. Allah ya ce ka nuna musu aya, ina da iko akan duk abin da suka ce yayi yayi. Ce to ya za? Allah ya ce kai alwala, kai sallah raka'a biyu, ka sa sanda ka dake shi, ka kudurce Allah zai mayar da shi yanda suke buƙata. Yayi alwala, ya sallah raka'a biyu, ya ɗauki sanda ida ka sai koma inda suke buƙata. Suka ce gaskiya ne, lalle Allah ka yarda da kai. To abin da muke so kai kiran wannan dutsen wannan ya zama rabin sa taguwa rabi dutse. In ya amsa ka ce ya haifi taguwa mai tozo uku, jelarta ta tafi ƙasa, an gane, idanta guda huɗu, kuma jelar ta miƙe kamar ta kifi, an gane, ta zangareriya haka, ta yi ƙasa sai ta miƙe haka kawai, kar ta lankwasa. Ta raƙumi tana bin ƙafarsa ne, to ita wannan kawai miƙewa muke so ta irin kifin nan fari fanko kenan, irinsa muke buƙata. Sannan ƙirjinta ya zama mai faɗi ne, fankace ce. Idan ta in ya haifi wannan taguwa mai wannan siffa, tana fitowa ka ce ke haifi ya irinki. In ta haifi ya irinta, kan mu gane wannan ce ya wannan ce uwa. In mun gano ya daga uwa, kai ba annabi ba ne, da fa'ida kai mana, sai dai mu kasa gane ya daga jikin uwas, kuma take a nan ta haife ta.
Annabi Salihu ce to wannan ai ba tambaya, Jibril ce tambaya ce kai musu mana. Me igagar Allah babu shi. Allah ina da taguwa da ya ce za a ɗauko a baka aro, ta Allah ce zai baka aranta. A sa ta a wannan dutsen, duk abin da kace ta zama za ta zama. Taguwa ce ta kunfe kunu ta Allahu ce. Aka ɗauko taguwa aka saka. Nan ma ya sallah raka a biye kiran wannan dutsen mai rabi taguwa ya amsa masa. Waye ne ce kai annabi ne daga Allah? Ce an ka yarda ya fi taguwa mai girma kaɗa, faɗi kaza, jelarta iri kaza, idanta guda huɗu. Yana rufe baki malala kawai sai ga ta miƙe, ta miƙar da jelas. Suka ce haka ne irinta ce. To ce ne tafiya irinta. Ke taguwa daga ina ki? Ce daga Allahu. To ke ma yafiya irinki. Ta sunkuya ta yafiya irinta. Sarkaceciya suka miƙe suka jeru. Su darmashilu, su kudaru suka kalle ta, suka kuma kallo. Sai wani ɗan ɗishi a nan ɗinta, to ɗayan ma akwai ɗishin a nan. Sai shi jalijan sai zo ya dafe wannan ɗan baƙin. Sai ce ya Salihu, ce na'am. Waccan mun ga ɗan ɗishi a nan ɗinta, wannan babu. Sai ce ai Allah ba zai ƙarya ba. Jibril ne zo ga irin ta ce duk abin da waccan take da shi wannan tana da shi. Ɗauki hannunka in kira su in duba. Sai ce a kai kiransa a haka mana. Sai ce to idan tana da irin wannan Allah ya mai da kai ɗaya daga cikin tagoyoyin nan. Sai ce dan me zai mai da ni taguwa? A to da sai ce eh ba ko sai ce eh. Sai ki ce to ɗauki hannunka. Yana ɗaukiya sai ga ɗigon. Ce to ai ga ɗigon nan kai ka danne wajen. To ƙarshen mu'amala dai ike gaya manzan Allah shi Habibin Malik. Ice ƙarshen mu'amala suka ce wannan taguwa guda biyun nan su bi gidaduwan mutanen gari, nan gidan wane ne ɗan wane ɗan wane, su faɗi salsalarsa kamar guda uku zuwa huɗu. Taguwa ba ta yi magana irin ta yaren mutanen garin. Idan ta faɗa gidan wane ɗan wane ɗan wane, sai a bata ƙoƙo a ajiye mata, sai ta ɗauki ƙoƙon da hannunta, ta tatsi nono da ɗaya hannun, ta ajiye ƙofar gidan. Duk gida in mun ji haka muke buƙata, gida ɗaya aka samu akasi, kai ba annabin Allah ba ne. Ya zo ya musu wannan, ice annabin Allah kana jin abin da Annabi Salihu ce? Ina ji, ga manzon Allah. Sai da aka gama suka dawo da tagoyin guda biyu ga su, suka ce to za mu ɗauko akuya, mu ɗauko ciyawa mu zuba, akuya ta zo ta sa baki, tagoyin sa baki. In akuya ta tsorata daga waɗannan tagoyin, kai ba annabin Allah ba ne. Aka ɗauko ciyawa aka ajiye, aka ɗauko akuya tana gudu, Annabi Salihu ce zo ki ci ciyawan man da suka ce. Ta tsallako ta taho ta sa baki, tana ci suna ci. Kai ƙarshen ma'amala ma ita akuyar sai ta rinka lasar kunnen taguwar, taguwar tana lasar kunnen ta, ƙarewar rashin tsoro kenan. Ƙarshen ma'amala me ya faru? Mutanen gari suka fara da Annabi Salihu, aka fara ƙawanya ana karɓar imani. Sai Kudaru matarsa ta ce to kaga Salihu ya zo da tagoyi, duk garin nan ba mai yawan taguwa ta, amma ya zo da nasa, suna nema su danne na, an daina ma zuwa kallon yawan nawa, nasa ƙwaya biyu kawai su ake fitowa a kalla. Ka sanyan da kai ka kashe taguwan nan. Kudari izo ya samu sarki ce sarki me ya shawara, taguwan nan fa soke ta za. Ce a'a yaro ƙyale musu a ba su, ko dai ka yadda da Allahnsa ko ka ƙyale maka yasa. Ya ce taguwar shi ma ba tasa bace, ta Allah ce. Sai ce ai sarki kawai ka bar garin, yau a daren yau za mu kashe taguwan nan, mun gama shirya da duk mutane na. Annabi Salihu ina zaune a ƙofar gida, taguwa ta zo inda take zuwa ta kwanta, sai ga Kudaru akan doki shi da mutanensa. Mutane an cika, dama ya sanar zai zo soke taguwa Annabi Salihu. Ituwa a guje, saguwa tana tsaye tana kalle-kalle, ya ɗau mashi nan ɗinta ya tsalle ya cusa mashin. Taguwan nan fa sai mashin nan ya shige ta. In ta daki bishiya sai ta falle ta gu ɗaya, in ta daki dutse ta falle shi gu ɗaya. Aƙalla ta kashe mutum ya kai 40 a wajen. Ta burkice taguwar. Sai Allah ya ce duk wanda yake gun kai ya gudu kowaye shi. Aka tattara iyagun gaba ɗaya, Allah ya halaka da su, aka yi maski, wasu ka zama dutse, wasu koma bishiya, wasu kuma Allah ya dandabar da su. Da Allah ya ce na qatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa aqarwa fadamdama alaihim rabbuhum bizanbihim.
Fasawaha, Allah ya daidaita su gaba ɗaya. Kamar ka ɗauki kyankyaso ka ɗora a kan dutse mulmulmul, ka ɗauki wani dutsen irinsa ka fallatse shi, haka haka Allah ya mutanen garin. Ana gama wannan maski, Allah dutse yasa aka jefo garin, aka narkar da su gabaki ɗaya. Akan me? Akan kashe taguwa Annabi Salihu. Don Allah ya ce na katalla ya taguwa Allah ce wasu kuya ku ƙyale mata shan ruwanta. Fa kazzabu, suka ƙaryata shi, fa aqaruwa, suka soke ta. Su ma ko fa damdama alaihim rabbuhum bizan min fasawa, Allah ya halakar da su daidaita saboda zunubin da suka aikata masa. To wannan ta sa Habibin Malik annabawa 20 ya gaya manzan Allah a taƙaice mu yanke. Ice duk wa'annan sun nuna mu'jiza. Ice ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim akan abin da ya faru dan ya je ya karya gumaka na maruzu kan aina ce to mu kona Ibrahim. Na rantse da abun bauta sai na kona ka Ibrahim. Waye abun bautarka? Sai ce baka san shi ba? Ice ban san shi ba. Domin ka yi kirarin ka ce kai Allah ne, to kana da an bauta ko bayan kai Allah? Sai ce ina nufin kaina da kaina, kaina ni na rantse da kaina. Ka san kafiri mahaukaci ne. Wai da kansa ya rantse, ko me dan ya rantse da kansa. Wannan ta sa a ƙarshe ya sa aka yi rami a ƙasa mil 12, tsawo mil 12, faɗi mil 12, aka rinka zuba ice sai da yi mil 12 a sama, duk daga inda ka to sai ka hango shi. Sannan aka haɗa wuta. Wutan ma da aka ta sai da aka samu wazagatu, wazagatu tsaka kenan, aka tsaface ta. Sannan aka zura ta sai da ta je ƙasan icen can ƙasan mil 12, sannan ta saki wannan wutar. Wutar ta yi sama, duk inda ya shafi wutar kaf sai da aka tashi, wallahi duk garin da ke ganin sai ta ƙona shi. To ƙarshen ma'amala aka zo za a jefa Annabi Ibrahim. Allah dan inuna duniya wuta bai ta da iko akan bawan Allah sai da izinin Allah. Ga dai wutar ta gagari ma mutane. Shaidan ya zo ya taimaka suka yi majajo aka sa shi a ciki. Ƙarshen ma'amala aka cilla Annabi Ibrahim. Me Allah ce? Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. In ka koma ƙisar wajen Annabi Muhammadu, a lokacin shi kansa ina tsatsan Annabi Ibrahim bai fita ba. Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim, me ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya ishe mu, madalla da wannan muka dogara da shi a nan ɗinmu shine Allah. Sai hasken Annabi Muhammad, yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna. Hasken ya kurnu, yuqadu ikurnu min shajaratin daga jikin Annabi Ibrahim. Na sha faɗa wani yamin waya, ai shajaratin bishiya ce. Na ce a'a, ala gafarta malam, Qur'ani ne fa. Na ce ka duba sharha mana, ai in tsura za ka fassara da Allah ce innamas sabilu, me yake nufi da wannan sabilin? Sai ka ce hanya ta farki, nan zunufi ake nufi da shi, kuma gashi duk bakin guda ɗaya ne. Na ce ai sharha za a koma. Allah a nan gun abin da duk malaman duniya suka ce ya fito ma daga bakin manzan Allah kan kat. Ice sadda aka jira Annabi Ibrahim, ai ina jikinsa, ai kiris kiris in bayyanar da annabta ta a lokacin. Shine yuqadu na kurnu, yuqadu kurnawa, ka kurna abu. Allah ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Allah ya ce Annabi Muhammad ya so ikurni ya fito daga jikin Annabi Ibrahim, amma da ya zama hasken sai ya je da shi kan harshen wutas. Annabi Ibrahim ya hau kanta, ta zama sanyi, ta zama aminci ga Annabi Ibrahim. Wutar bata kona shi ba, kwanansa 40 a wutas, kuma ta gagari duniya. Aka ce wata 2 sai da ya haɗa wannan sannan ya fito daga wutas. An tura shi tsirara, aka gan shi da kaya da komai, har kofin aljanna ya fito da shi gaban suna maruzu, ina shan ruwan salsabilu. Sai ce waye baka wannan kayan? Sai ce Allah. Wannan ruwan da kake sha ba? Ya ce Allah. Ya mun ya ce ba za ka sha ba. To ruwan aljanna ne, ka taɓa ganin kafiri an bashi abin aljanna? Ai haramun ne a kansa, shi haramun ne. Shi sa shi kafiri duk abin da zai a duniya, duk alhairin da zai ran alkiyama bai da sakamako akai, bai da sakamako. In dai an ce wannan kafiri ne, to haka suka yi da Allah.
Shi sa ba a so musulmi ya kalli musulmi ya ce ma kafiri, kalmar tana munana da yawa. Shi sa yanzu da kafiri zai zo nan ya tafka masallacin juma'a, katon masallaci, babban masallaci, izuba duk abin da ake buƙata, shimfiɗu ne, kayan lasfiƙoƙi ne, komai sa. Aka zo aka ce wallahi wancan kafirin ne ya aikata musulmi. Annabi Muhammadu ya ce ina masu imani, a rushe shi. Allah baya buƙatar musulmi ya shiga ya sallah a ciki, ku yi sauri ku rushe shi ma gaba ɗaya. Gashi kuma gina shi da kuɗinsa, a ce ma kuɗin nasa ya nema na halal ne, amma Allah baya buƙata. Abin da yake buƙata ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A to duk abin da kai sai a ninka ma ladanka. Amma mutuƙar kana can gu ɗaya, duk abin da zai wa Allah, wallahi duk kafirin da ko kwandala ba kan liƙa masallaci, to ka sani za ku shari'a da Allah ran alƙiyama. In ko ya gina masallaci to rushe shi, kar ma a shiga a yi sallah. Shi ike a rubuce a duk hadisan manzan Allah. Saboda me? Saboda bai yarda da Allah ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, duk da ya gama gaya masa wannan kaf, sai ce to ya annabin Allah, mutanen wannan gari naka inda wa'ancan annabawa suka nuna mu'ujizarsu suke so kai ma in tambaye ka, ka yi haƙuri da amun da zan tambaye ka, ka nuna musu, in ka nuna musu za su yadda da Allah ɗaya ne, kuma za su gazgata ka kai annabin Allah ne. Sai ce ya Habib bin Malik, duk abin da za ka tambaya ka tambaye ni, kar ka ji komai, kar ka shakka komai, ai na sani. Daɗin da na ji a raina da ka zo ka karɓi la ilaha illallah a bayanal mala'i cikin jama'a, ice wannan abun a ce da kai kaɗai na tsira a nan na huta. Ka ji da manzon Allah ya ce kai kaɗai, a ce da kai kaɗai na tsira a duk taron nan, to na ji daɗi na. Sai ce to ya annabin Allah kai haƙuri. Ice Habib bin Malik, kakka damu kanka ba, ni ba nake da Allahu, shi kuma yake da komai, kai tambayar ka. Sai ce to yanzu gashi rana ce, amma abin da nake so da kai, ya kusa Aba Jahal, suka ce na'am. Ya manyan sarakuna da attajirai, na'am, ga tambaya zan masa, in neman wannan tambaya in ya amsa, in ba ku bi shi ba to kun yi asara. Kuna ji? Suka ce ai in dai mun ji tambaya ta ratsa mu wacce ba amsa ce ba mu taɓa ma irinta ba, za mu bi ka. Sai ce tun da kuke ba ku taɓa ma wannan tambayar ba, kuma ni zan ma ita yanzu. Ina so ka roƙi Ubangijinka wannan ranar ka ce i zuƙe ta, ba ma buƙata haskenta, ka ce duhu isa ko duniya ce diɗin, na kusa kai ya gane na kusa, bare na nesa i gane na nesa. Haka muke buƙata zuwa jima'a kawai. Annabi ce bayan wannan fa, ice a ka yi wannan tukun. Sai ce duk haɗe tambayar taka gaba ɗaya. Sai ce annabin Allah, da ɗaya bayan ɗaya ce duk haɗe mun ita gaba ɗayanta in ji ta. Wannan dai ka ce rana ta zuƙi haske, duhu isa ko kar in gane ka, bare na can kar i gane na can. Ice gaskiya ne. Ice to idan wannan ya faru, ka ɗaga kanka sama, in ka ɗaga gashi yau wata kwanansa 7, ka kirawo shi ka ce i bayyana i fito kowa i gan shi ƙarara, ka ce ya cika tsartsar daren 15 da 15. In ya cika tsartsar ka ce i sama i kamar tauraro, in ya kamar tauraro sannan kai kiransa duniya izo nan ƙwaryan maka muke so, watan da kansa ya sauko maka. Idan watan ya zo nan duniya ga Ka'aba can, ka ce ije ya dawa fi so 7. In ya dawa fi so 7, ka ce ya dawo nan gaban ka zo ya tsaya, ya tsage gida biyu, ɗaya rabin ya gabas, ɗaya yamma. Wancan ya faɗi kalmar shahada, wannan ijaddada. In sun yi wannan su dawo gaban ka su tsaya, su gaya mana wane ne kai, ya kaci agun Allah, ya Allah ya ɗauke ka. In sun gaya mana kai haka, wannan watan in shiga ta wannan tuna, wannan in shiga ta wannan, su zo jikinka, ɗaya watan ya tsaya bayan ka, ɗaya ya tsaya a ƙirjinka. Idan mun ga wannan ka ce su fito, in sun fito ka ce ɗaya shiga ta saman rigarka, ɗaya shigo ta farjin rigarka ƙasa, su sake da ƙirjinka su tsaya, su ba da shaidar wane ne kai, kuma da ya aka yi suka san ka, ya aka yi suka yi imani da kai. Wannan muke so, in mun ga wannan shikenan sai a baja miƙe. To jama'a a gyara fa, tambaya ta kai tambaya.
Eh, ai ya ji an yi ma abin da yake so. Sai ce Habibu Malik yayi, ai yanzu muka san za ka yi tambaya, amma da ka je gida ka dawo kana ta ɗaga hannunsa, ai mu hankalin mu a tashe yake. Sai ce ai na gaya muku yi haƙuri, ai zan tambaye shi. Annabi alaihi salatu wassalam da a gama wannan tambaya sai ya tafi dutsen Abaka bai sai ice Aliyu, ice na ce zo Ali. Ali ya hau kan dutsen, annabi ya hau can saman dutsen. Jim kaɗan ya riko hannun Ali suka sauko. Manzo Allah ya girgiza hannunsa sai ruwa shar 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 shar. Ice Ali tari, Ali ya tara, Abdurrahman ya tara, Abubakar ya tara, Umar ya tara, Usman ya tara. Ice ku yi alwala. Suke alwala, shi ma annabi yayi. Ya hau kan dutse, su suna ƙasan dutsen, ya sallah raka'a biyu. Sannan isa ko ga rana gaudariya a kansu. Sai ce Habib Malik, to za a fara ta farko. Waccan addu'ar na taɓa ba ku ita, na ce manzan Allah ita yake fara yi. Yi haka ice ya sami addu'a'i ya alimai sirri wa najawa wa ya mudrikal absar wa huwa al-latiful khabir. Sai ga Jibril ya zo, kan ya ce khabirin sai ya taba shi ana. Allah ya ji ka, ya ji bukatarka kuma ya biya ma ita. Allah ce duk abin da suka faɗa ai yana nan ake wannan abun, yana nan, ya ce ba zai bar nan ba sai ka gama abin da za ka yi. Ka ji manzan Allah. Shi sa kullum wallahi in ka sake annabi ya